Na gode. Sama'ila na ɗan jan zaki. Zaki san sama. Da kaja na yi sun wasa. Ayyo. Ka diba dambe, diba dambe.
Sani Kurna da shi da wani ɓangaren Hadeja kai. Ɓangaren Hadeja tsakanin Bahagon Sanin Kurna da shi da wani.
Shagon Bahagon Sanin Kurna.
A yaki kai. Da mai wayo da mai ƙari ake da ke ba daɗi ana kallo ga sanan kai da kuma wannan yayi. Eh.
Amma ka je kari, abuwa ya je kari, Allah ya kalamu wafi. Ga kuɗi ka ka na ganga da fage ayya. Kashe kashe ka tsare shagon motara. Kashe kashe ka tsare shagon motara. Awwalu ya daɗe Allah ya biya. Awwalu ya daɗe Allah ya biya. Awwalu ya daɗe Allah ya biya.
Kada a ɗauki wani ɓangare. Al'adun gargajiya ne da aka saba da su tun tale-tale. To shi ne aka motsa al'adu, kuma waɗannan masu ƙungiya sun yi kai goro sun kai mari wajen neman sahalewar hukumomi na a ba su dama su yi wannan al'amari. To saboda haka jama'a, don Allah a ba da cikakken haɗin kai. Kamar inda aka san Haɗeja gari ne na tarbiyya, gari ne na karɓan baƙi, kuma dama mun yi fice wajen raya al'adun gargajiya waɗanda ba su saɓa wa shari'a ba. Saboda haka jama'a, a ba da cikakken haɗin kai domin a samu nasarori wajen tafikar da wannan wasanni da aka fara a yau. Su ma 'yan wasa su zama masu ɗa'a, masu ladabi da biyayya. Kada su ce harka ce suka zo bakunta su nuna wasu halayya wadda ba ta daidai da ta Haɗeja ba. To al'adunmu dama mu kamar inda aka sani al'adu ne na mutunta juna da karrama baƙi kuma da son baƙi. Saboda haka don Allah jama'a a ba da cikakken haɗin kai domin mu samu nasarorin tafikar da wannan abu har zuwa lokacin da Allah ya sa ne za a ƙare shi, ko kuma dai da lokacin da Allah ya sauka ya kira yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.